الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna bi ne ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba, farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hijira 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau. Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. A daidai wannan lokaci bayan sallar la'asar cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa. Amma da me aka fi sanin unguwar da shi? Bayan gidan man Dinawa ko? To, a wannan shine darasi na biyu. Kamar yadda yan uwa suka sani, bayan muqaddima cikin tafsirin Alqur'ani, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka sa mu bari. Duk abin da aka ambata cikin wannan littafi na Allah na rahama, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira. Abinda kuma aka ambata na matsaloli da azaba, to kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka tsare mu da shi don tsarkin sunayensa. A shekarar da ta wuce mun tsaya aya ta 53, za mu tashi aya ta 54. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka gazgata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su suna son Allah kuma Allah subhanahu wata'ala yana son su. Allah ka so mu. Adillatin alal mu'minina, suna da kankan da kai ga ƴan uwansu masu imani. Allah ka sa mu zama haka. A'izzatin alal kafirina, sannan suna da buwaya da nuna isa dangane da kafiri. Yujahiduna fi sabilillahi, kuma suna jihadi dan addinin Allah ya daga. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi, samun wannan sifa ɗin Allah ya tabbatar maka da ita falala ce daga gurin Allah, yi utihi man yasha'u, Allah yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un, Allah mai wal falala ne, alimun, kuma ya fi kowa sanin inda ya dace ya saka falalarsa. Wannan ayar da muka karanta yanzu tunatarwa ne akan abin da ya gabata a shekarar da ta wuce.
Na farko dai, abinda aya ta buɗe da shi shine ya ayyuhal ladina amanu. Kuma Suratul Ma'ida tana daga cikin surorin da in lokaci ya bayar za mu faɗi abin da ya shafi tanasu tsakanin Suratul Ma'ida da Suratul Nisa'i da kuma surar da za ta biyo bayanta, Suratul An'am. Kamar yadda muka san cewa Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Makka ya fara zama, ya shekara 13, sannan daga baya ya batta ya dawo Madina ya shekara 10. To ta yaya aka yi da aka zo tsara Ƙur'ani sai ba a fara tsaro surorin Makka ba, in an gama sannan a tsaro surorin Madina? Sai ya zamanto suratul Fatiha ita ce kaɗai makiya a farko, amma da Suratul Baƙara da Ali Imrana da Nisa'i da ita kanta Suratul Ma'ida surori ne na Madina ba na Makka ba, kafin a zo Suratul An'am, ita ce surar da ta sauka a Makka. To akwai dalilin da yasa kaga wajen tsara Ƙur'ani aka tsara shi haka, yadda ka gan shi haka Allah ke so a tsara shi, shi yasa aka tsara shi haka. To akwai tanasub ɗin, dalilin da ya dace da kowace sura, da surar da ke gabanta da kuma surar da ke bayanta. Wannan kira na ya ayyuhal ladina amanu da Allah ya maimaita a Ƙur'ani wajen su 82 ko da takwas, za ku ga Suratul Ma'ida ta ɗauki kaso mafi yawa a ciki, don kusan yadda Allah ya maimaita irin wannan kiran, ko Suratul Baƙara da take ɗauke da aya 280 da wani abu, ba a maimaita irin wannan kiran ba irin yadda aka yi shi a cikin Suratul Ma'ida. Saboda Suratul Ma'ida dama abinda Allah ya fara buɗe ta da shi kenan, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi, ku cika ayat da ta yi maganan alula. Kafin maganan alulan cewa ta ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Sannan aka zo maganan shaida cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti, ku zama masu tsaye da shaida dan Allah. Aka sake irin wannan kiran, aka sake wannan kiran cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Wannan shine kiran da ayat ta sake maimaitawa. Sannan guri na shida shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Guri na bakwai shine ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd. To wannan inda Allah ya karanta a cikin Suratul Ma'ida shine guri na takwas, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. Abin da ya sake biyo bayanta shine guri na tara, ayar da Allah ma zai karanta nan gaba, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul ladina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Sannan guri na ainihin wato tara kenan. Sannan na 10, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Waje na 11 shine ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Waje na 12, ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ayat da ta sake biyo bayanta shine ya ayyuhal ladina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Ayat da ta sake biyo bayanta, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubla lakum tasu'ukum. Waje na 15, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Waje na 16 shine ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut hina alwasiyati isnani dhawa adlin minkum, har zuwa ƙarshen aya. To wannan yake nuna maka tun da kaga Allah cikin sura ɗaya maimaita wannan har waje 16, to abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. To a shekarar da ta wuce dama mun riga mun yi dogon bayani da wayanda suka yi ridda da anwa'u ɗinsu da hadisin da 'yan Shi'a suke ɗaukowa kullum suna nuna cewa sahabbai za su yi ridda, da alaƙar hadisin da wannan ayar, hadisin hau.
Duk wanda ke karatun hadisi cikin Bukhari da Muslim, akwai hadisan da suke nuna cewa Annabi ya nuna cewa akwai waɗanda za su yi ridda sahabbai, sai annabi ya ce a sahabi a sahabi. Wanda a ɗaya daga cikin munazarorin da muka yi da 'yan Shi'a, kowa ya ga abin da suka kawo a matsayin shubha da kuma amsar da na basu a kai. To wannan labari ne dama Allah yake bayarwa ta sigar ga sharaɗi in ya faru, ga kuma jawabin sharaɗi ɗin. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, in dai an samu wanda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, to fa sawfa ya'tillahu biqaumin. To shi kuma Allah zai kawo wasu mutane wanda za su yi maganin matsalar ridda din. Wannan shine abin da ya faru. Kuma waƙi bayan annabi ya bar duniya aka samu irin su Musailamatul Kazzab, irin su Al-Aswadul Ansi, irin su Ash-Shaja at-Taglabiyya, da adadi na Larabawa da yawa wanda suka bar musulunci. Kuma Allah ya turo Sayyidina Abubakar ya murƙushe wanda suka yi riddar. To bil aksi, su abin da suke cewa a babin yan riddan farko farko, to wai Sayyidina Abubakar yana cikin wanda suka yi ridda, Umar yana ciki, sannan Usman yana ciki. Ta yaya Allah zai ce in sun yi ridda zai zo da wasu mutane yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah kuma Allah yana son su, sai ya zamanto su ma waɗanda za su yaƙi yan riddan su ma kuma sun yi ridda? Kaga bai taɓa yiwuwa, akwai tanakudi tsakanin wannan da wancan, ba yadda za a yi ainihin wato hakan ya taɓa ainihin wato yiwuwa, abu ne da ba ma zai yiwu ba. Wannan yana cikin ababen da suka faɗa su wa'annan mutanen. To shi yasa za mu ga cikin wannan aya akwai abubuwa guda shida. Na farko shine mahabbatuhum lahu, su sahabbai sun so Allah, shine yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su sun fara san Allah. Sannan kuma abu na biyu, mahabbatuhu lahum, shi kuma Allah yana son su. Shi yasa Laraba suke cewa ba wai kai ka ce kana son Allah ba, inda rigimar take kai Allah yana son ka. Duk duniya ba wata al'umma da ta samu tabbacin taso Allah kafin ta daina taka doron ƙasa, Allah kuma ya ba da tabbas yana son ta, sai sahabban manzon Allah. Wannan da nassin Qur'ani, ba hadisi ba ne, ballantana wani matsiyaci ya zo ya ce bai inganta ba. Qur'ani ne, da ka ce ƙarya ne to shikenan ka yi wace. Akwai littattafan da na so in zo da su na tafsiri, na manta, ta yadda wasu tafsiran na yin Shi'a da muke faɗa kar su ɗauka cewa ko muna faɗa ne kaɗai muna karantawa a intanet ko a Shamila. A'a, wala yanzu muna da su, mallakar su muke, kuma gobe zan zo da wasu zan ba da misali da su. Wannan kenan. Littattafai ne yanzu ka ce za ka to za ka ɗibo littattafai, to watakila su kansu littattafan sai ka musu tebur guda tukunna, in an zo a rasa sanin idan za a sauke su. Sannan sifa ta uku, ƙasƙantar da kansu akan waliyan Allah, saboda Allah ya ce adillatin alal mu'minina. Sannan sifa ta huɗu, izzuhum wa shiddatuhum ala a'da'illahi, nuna buwayarsu da jiji da kansu da rashin ɗaukar ƙasƙanci da wulaƙanci ga wanda yake maƙiyin Allah ne. Ta biyar, jihaduhum fi sabilihi, sahabbai suna yin jihadi ne ba don buƙatar kansu ba, sai don ɗaga addinin Allah. Shi yasa za mu ga yaƙi na farko da aka fara yi shine yaƙin Badar. Ai da aka je aka buga, Allah ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, sai ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, ƙungiyar da ta fita dan ta je ta kare addinin Allah. Wannan da shaida wanda cikin yawace yawacen da muka yi bana, na taka na je har Badar inda aka yi waƙi annan, na gani da idona. Mun je makabartar da sahabban Badar suke, mutum wajen goma sha wani abu, 18 ko 19 da aka rufe a makabartar Badar, tana nan. Sannan kuma na je abin da muke karantawa a cikin Suratul Anfali, ramin inda aka yi waƙi'ar, na je da kaina na gani, da inda aka ce mala'iku sun sauka da komai da komai, na je na gani. Tafiya ce daga cikin garin Madina zuwa gurin, zuwa da dawowa ta kai tafiya kilomita 400, amma aka sahabbai suka yi ta a ƙasa, don lokacin isassun abin hawa, raƙumi ko doki ko jakin ma da za a hau babu. Sai wani ɗan iska matsiyaci mara mutunci Sai ya taso a garin Zamfara ko a Kano, wayannan mutanen da suka ba addini gudun masu ya zo ce wa mutanen banza ne, wai shine mutumin kirki. Ku yi haƙuri da lafazin da na faɗa a muƙabilin abin da suke faɗawa sahabban Annabi. Wannan kalmar ba komai bace wallahi a kansu. Wannan kenan. To da haka mun je mun gani, wannan yana ciki. Sannan abu na shida shine ba sa ɗaukar, wato ɗaukar shine wato halittu akan wannan, ba su damu da shi ba. Ko mai za ka faɗa a kansu in dai akan addinin Allah ne. Shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ya ce musu: wa alamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku akwai manzon Allah. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, amma walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya so muku imani, sannan ya ƙawata imanin a cikin zuciyarku. Wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya ƙi muku kafirci da fasikanci da saɓon Allah. Zan zo da tafsirul Qummi gobe, zaka gani, zan nuna maka inda suke fassara walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra, sai ce Allah ya ƙi muku kafirci shine Abubakar, wal kufra sai ce shine Umar, wal fusuqa shine isyan shine Usman. Sai su yi ta'abiri wani lokaci da kalman, ko dai su ce al-awwalu da sani da salisu, ko kuma su ce fulanun wa fulanun wa fulanun. Haka suke yi. To ta yaya za a wani yanzu yana fassara Qur'ani haka, sannan ka ce kuma mu daidaita da shi, mu shirya da shi? Shi yasa abadan babu mahalukin da ya isa a duniya ya kira taron addini, ya kira in shi'a, ya kira ne ce a'a, ne in ka ganni raddi zan musu wallahi, ko muƙabala za a yi. Amma maganan, amma in matsala ce ta ƙasa ka kira a zo a haɗu, to wannan kuma ai ku wanda ba musulmi ba ana iya kiran matsalar ƙasa ta taso a zo a tattauna, to kowa ana iya tattauna ta da shi. Amma maganan addini wannan kan a'a, bai taɓa yiwa. To dan haka za mu ga haka kuma da Allah ya gama sai ce fadlan min Allah wa ni'ima wallahu wasi'un alim. To wannan kenan. To wannan tana ɗaya daga cikin sifar da Allah madaukakin sarki yake so. Allah yana so cewa wato yana suna son Allah, Allah yana son su. To akwai asbab ɗin da suke da Allah ya so ka, ba haka ba ne kawai. Kamar yadda in kaga an Allah ya yaƙi mutum, ba haka kawai ba ne, sai da ya wani aiki sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙi su. Akwai sifar da Allah ya tabbatar da cewa yana son masu ita. Na farko akwai masu ihsani. Ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, sai ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinina. Allah yana son mutane masu ihsani. Sifa ta biyu akwai sifa ta at-tawwabuna. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tadilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Sannan masu tsarkin bayan masu tuba tana ciki, kamar yadda ya ce wa Annabi la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirina. Sannan sifa ta huɗu akwai almuttaquna, bala man awfa bi ahadihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Sannan akwai tabbiyar as-sabiruna, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirina. Allah yana son masu haƙuri. Sannan akwai almutawakkiluna, masu dogara ga Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Sifa ta bakwai akwai almuqsituna, masu yin adalci, shine inna Allah yuhibbul muqsitina. Ta takwas akwai alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wannan yana ciki. Da haka in ka hada zaka ga ka hada sifa ta kai wajen guda takwas a Qur'ani wanda Allah yake son masu wannan sifar. To sai ka duba ka ga kai guda nawa kake da shi. Kana cikin waɗanda suke da adalci, Almuqsitina, masu magana wajen cire son zuciya. In gaskiya ta tabbata ko kan waye ka faɗe ta, ko a hawa son zuciya na iya ɗiba ka samu mailu ka karkata, sai ka duba sai ka gani. Wannan kenan. Al-imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo dalilai guda 10 da ke sa Allah subhanahu wata'ala ya so dan adam. Yace dalili na farko shine qira'atul qur'ani bit tadabburi wat tafahum li ma'ani wa ma urida bihi. Karatun alqur'ani da tadabburin qur'ani da fahimtar ma'anonin alqur'anin ta hanyar abin da Allah yake nufi da qur'ani. To sai ka duba ka gani me alaƙa ka da qur'ani. Da yake nan. Na biyu, at-taqarrub ila Allah bin nawafil ba'da al-fara'id, kusantar Allah da aikin nafilfili bayan kayi farilla. Kuma wannan ya ƙunshi koda ciyarwa ce, kakka dogara da zakka kaɗai. In kai zakka ta wajibi, sannan ka biyo ta dawa da aikin ibada na kuɗi wanda ba na wajibin ba, sai ya sa lokacin da wajibin yana da matsala, sai a ɗauki nafilan sai a cike giɓin wajibin da shi. Idan wajibin yana da matsala, babu abin da za a cike giɓinsa da shi, kaga akwai matsala. Na uku ya kawo dawamu zikirillahi ala kulli hali, dawwama akan ambatan Allah a kowane hali, da harshe da zuciya da kuma yin aiki. Da haka wannan yana sa mutum ya samu yarda Allah subhanahu wata'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya so mutum. Sannan abu na huɗu ya ce itharu mahabbatihi ala mahabbika inda ghalabati shahawat, ka fifita abin da Allah yake so da abin da kai kake so. Lokacin da kana son wani abu, Allah yana so, amma ka haƙura ka ɗau abin da shi yake so, ka bar abin da kai kake so. To na cikin dalilan da ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaunace ka, ya so ka. Sannan na biyar shine mutala'atul qalbi, zuciyarka ya zama tana tsinkaye li asma'ihi wa sifatihi, dangane da sunayen Allah da muke karanta. Ba hadisi ya zama ana cewa Allah yana da sunaye 99, wanda ya kiyaye su zai shiga me? To ba wai ana nufin wanda ya haddace su kaɗai ba fa, a'a, wanda ya san sunayen, ya san abin da yake ɗauke da sunayen na ma'ana, sannan sunayen suka yi masa tasiri a rayuwarsa, to shine zai shiga aljanna. Amma kawai ka haddace Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min har zuwa ƙarshe, shikenan sai a shiga aljanna. To waye ba zai haddace ba dan ya shiga aljanna? Ko kuwa? Saboda kowace aya a Qur'ani da kaga ta rufe da wani suna, to zaka ga shine abin da ya dace a rufe da shi din. Shi yasa sai kaga an rufe da shi din. Yanzu Allah madaukakin sarki yana da suna Al-Azizu, yana da suna Al-Hakimu. Al-Hakimu shine wanda yake hukunci, sannan ya ɗora abu, kowane abu inda ya dace a ɗora shi. Shi yasa zaka ga aikin da Allah ke gudanarwa, duk yadda zamani yake samun tatawur, in dai Allah ne ke aiki mubasharatan, zaka ga aikin Allah bai buƙatar wannan. Baka taɓa ganin an ce to ya kamata ɗan adam ba, yadda duniya take samun ci gaba, to a canzawa ɗan adam fasali shi ma? Ka taɓa gani? Saboda wannan ɗan adam ɗin da kake gani, sun Allahi alladhi atqana kulla shay'in, sana'a ce ta Allah wanda in zai yi abu sai yayi itiqanin sa. To shi yasa yadda kaga an yi ɗan adam haka ya dace a yi shi. Akwai likitan ido da muke magana da shi, yake faɗa mu, ya ce full da dim, dogon zango da gajeren zango na hango abu, mota ba guda biyu take da shi ba, dogo dawa. Ya ce wallahi wanda Allah ya sa a idan ɗan adam ya fi guda ya fi miliyan 1. In ba Allah ba zai maka wannan? Babu. To wannan kenan. To sannan kuma Al'azizu, mabuwayi, yana ɗauke da wannan sunan. Shi yasa sai kaga ya ɗaga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga dama. Kuma wanda ya ɗaga ya ɗagu, in ya sauke ka ko an tare a ɗora ka ba iyawa. Shine Al'azizu ɗin. To wannan ya zamanto mutum yana muɗala'ar wannan, wa mushahadatuha wa ma'rifatuha wa taqallubihi fi riyad hadhihi al-ma'rifa wa maidaniha, da halatto da waɗannan sunayen da sanin ma'anoninsu da kuma jujjuyawa ka a ciki. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce faman Arafa Allah bi asma'ihi wa sifatihi Wa af'alihi. In dai ka san Allah ta hanyar sunayensa da siffarsa da aikinsa, to wallahi dole sai ka so Allah, la mahala. Ku duba Khawlatu bintu Sa'alaba, ƙara ta kawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan halin da take ciki, tana ganin an mata ba daidai ba. Suna tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ta fita, Allah ya saukar da wahayi. Annabi ya ce a kira ta a faɗa mata ga abin da Allah ya ce. Nana Aisha da ta tashi za ta yi magana, cewa ta yi: "Tabarakal ladhi wasi'a sam'uhu al-aswata kullaha." Albarka ya tabbata ga Allah da sautinsa, jinsa ya yalwaci kowane irin sauti a duniya. Ta ce: "Wa innal mar'ata la tuhawiru Rasulallahi." Matan nan ta zo gidan nan tana tattaunawa da annabi. Ta ce ina cikin gidan nan, wata magana da take faɗa ba ma na jiyo mai take faɗa, amma Allah yana saman sammai bakwai, shi har ya ji, ya turo saƙo ya ce: "Qad sami Allahu." Allah ya ji qaulan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin tattaunawar da kuke. To dole zaka ji cewa kana son Allah. Sannan ya faɗa abu na shida, shine mushahadatu birrihi wa isani, ganin abin da Allah ya yi maka na ni'imominsa da kyautatawarsa da ni'imarsa ta zahiri da baɗi. Dan ya ce: "Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan." Me yanzu me yasa zaka ga 'yan siyasan nan magoya bayan su wani yake yadda cewa zai iya mutuwa akan wani dan kare mutuncinsa, ba dan sai saboda wani abu da yake gani yana ɗauka na responsibilitinsa ba, ko kuwa? To duk wani wanda ya maka ihsani a doron ƙasa, wallahi ba ma a kwatanta ihsaninsa da ihsanin Allah, ba a yi. Ya faɗa cewa: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha." Da zaka ce zaka ƙirga ni'imar da Allah yi maka, ba za ta kirgu ba. Shi yasa zaka ga akwai mutumin da ya tashi ya tafi asibiti, aka rubuta masa cewa matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza, ya je ga waɗannan magungunan ya siya, matsalar fitsari ne, bai iya. Aka ce in bai yi bai dawo sai an mai aiki. Da ya karɓi takardar da ya karanta, kawai sai likitan ya ga yana hawaye. Sai ya ce masa, me ya faru? Bai da kuɗin da zai sai magani? Ya ce a ba haka ba ne, kawai yana tuna tsawon lokacin da Allah ya ara mai, shekara 60 da wani abu a duniya. Ya ce da a ce tun farkon rayuwan haka ake, da zan yi fitsari sai an ba shi zungurin rillis haka, to da bai san yadda za a yi ba. Shi yasa in yanzu za mu lissafa ibadun da muke yi tsakanin sallah da azumi da abubuwa, in ka yi shekara 60, wallahi in aka yi keke da keke asalin haƙiƙanin abin da kai na ibada cikin shekara 60, wallahi da wuya ka ga ya kai shekara 10. Shekara 50 ta tafi a bacci da neman abinci da fafutukatan da shigatan da shigatan da shigatan. To shi yasa kaga Allah ya ce: "Kalla lamma ya qadima amara." Kowane ɗan adam zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah, amma aikin da Allah ya sa shi a duniya bai gama ba. Sai dai ka yi abin da za ka yi, kuma in an je abin da Allah ya alkawari zai baka na gida mai kyau, ba zai fasa ba, zai cika alkawarin, zai baka. Sannan abu na bakwai ya ce inkisarul qalbi bi kulliyatihi bayna yaday Allah ta'ala, zuciyarka ta karyu gaba ɗayanta gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na takwas ya kawo alkhalwatu waqtan nuzulul ilahi, ka dinga samun lokaci kana keɓanta lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake sauka. Babu ruwan da waya yake sauka. Ka san yan bid'a ne ke wannan tambaye tambaye, sai ya ce to ai yanzu Najeriya asubar ta daban, America asubar ta daban, shikenan an mai da Allah ma'aikaci, ya sako wannan asuban ya tafi can ma, ina ruwanka? Mala'ika ma ai ka yadda a Zamfara ana ɗaukar rai, a ƙauyukan Zamfara ana ɗaukar rai, a Najeriya da ƙauyukan Najeriya ana ɗaukar rai, a Amerika da Ingila ana ɗaukar rai, amma baka tambaya ba ya ake mala'ika lokaci ɗaya ya ɗauki rai a nan, ya aka yake zuwa ya tafi can. Ka yadda in ma ka ce ƙarya ne bai yiwa, ka tabbatar akwai lokacin da sai ya turfafe ka, to wannan bai yiwa ka ce ƙarya ne. Sai ya ce to ga wani aiki Allah yana yi wanda shi Allah ɗin walillahi masalul a'la. Sai ka ce wannan na halittar kaya da shi, amma na Allah waya ya za a yi? Mu babu ruwanmu. To lokacin da limunajatihi wa tilawati kalamihi, saboda munajati da Allah sulusul akhiri min al-layli, da kuma a Munajati da Allah da kuma karatun Qur'ani. Da wal wuqufu bil qalbi wat ta'addub bi adab al ubudiyyati bayna yadayhi. To shi yasa malamai suka ce yanzu wannan wayar ita ce ta zama mana matsala yanzu, wannan salular. Shi yasa ya zama to kwanciya da wuri da tashi da wuri yake zaman mana aiki. Amma yanzu inda za ka iya ya zama to kana iya tashi awa 1 kafin lokacin sallar asuba. Amma yanzu ana san ko dan sahur dole mutum ya tashi ko kuwa? To ko iya wannan kaɗai kace za ka yi, ka raba awa ɗayan gida huɗu. Awa na farko ka yi sallah, na biyu ka yi karatun ƙur'ani, biyu kenan ko ba minti 30 ba. Na uku ka yi me? Ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati ko wani zikiri da ya samu. Na huɗu sai ka zauna kai istighfari lokacin sallar asuba, ka shiga cikin wal mustaghfirina bil ashar. To ko wannan kadai ka lizimtawa kanka, ta zan riƙi awa ɗaya kullun kafin sallar asuba, ita zan lizimta har in bar duniya in koma zuwa ga Allah. Ya zama kana yin waɗannan abubuwan guda huɗu cikin minti 15 biyar ɗin kowanne, in Allah ya yarda za ka ga za a dace. Sana abu na tara da Ibn Qayyim ya kawo, muhabbatu mujalasatul muhibbina sadiqina, zama da masoya na gaskiya da kuma tsintar abin da ke tare da su na alheri. To shi yasa a nan ake cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarini. Kowane mutum kakka tambaye shi, ka tambayi abokansa. To wanda kake alaka da su in mutanen kirki ne, to za su dinga ƙarfafa ka gurin bin Allah. Amma in na banza ne kai mujalasa da su, to in ba sa'awa sai sun maka tasirin da sai ka ja bai ka ƙyale Allah. Sannan ya kawo sababi na 10, shine muba'adatu kulli sababin yahulu bainal qalbi wa bainal lahi. Duk wani sababi da ka san zai kange zuciyarka tsakaninka da Allah, to ka nisanci wannan sababin. Wa'annan yana daga ciki. Allah ka so mu. Ƙarshen aya Allah ya tike da wallahu wasi'un alim, Allah mai yawar falala ne. Da haka malamai sun ce wasi'ul fadli, wasi'un falala Allah tana da yalwa. Wannan yasa kaga kullum muke cewa gwamnati abu biyu kawai za ta yi: ta samar da hanyar da mutane za su je su nemi abinci ya zama tana da sauƙi, sannan kuma sai gidajen mutane da hanyar da za su bi su nemi abincin ya zama akwai zaman lafiya. Amma ɗan adam da kake gani, in ba Allah da ya halicce shi ba, ba mai iya ɗaukar nauyin shi. Ba haka ba ne? Wallahi shi kaɗai zai iya. Eh, shi yasa wani in ka je kasuwa ka ga sana'a shi, ka ga iyalan shi, ka ga yadda kuma yake samun rufin asirin tafiyar da su, wallahi ka san in ba Allah ba, ba wanda zai iya mai wannan. Ko ba haka ba ne? Haka ne, saboda falalarsa tana da yalwa, tana da yawa, saboda yana da abin da zai bayar, shi yasa ya ce a nema, yana da shi ɗin. In ka nema ka ga bai baka ba, to yi jarraba ka aka yi, ba yanzu ba ne, lokacinsa yana zuwa. To yi ba alheri ba ne, za a ture maka a kawo maka wanda ya fi wannan wa alheri. Wannan duk a gurin Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana yin haka. Sannan alimun bi masalihi khalqihi, sannan masani ne dangane da shi ya san maslahar bayi, abin da ya dace da su. Da haka jumla ta wallahu wasi'un alim ɗin nan, wawun din isti'nab ne, sabon nan ce ne. Lafzul jalala mubtada ne, wasi'un khabar ne, wa huwa man'ud, alimun na'at ne nashi. Irin wannan Allah ya tabbatar wa da kansa yalwa haɗe da ilimi. Kun san ta yiwu akwai wanda zai zamanto yana da yalwar abu, amma sanin ya za a yi da abun bai sani ba. To shi Allah ya haɗa ma kansa abu biyu: yana da yalwar, sannan kuma bayan yana ya san yadda zai da kowane irin abu. Kamar yadda ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. Sai ya ce wallahu wasi'un alim. Allah ya haɗa ma kansa yalwa ga ilimi. Kamar yadda Allah ya ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Sai ya ce qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Sai ya ce qul innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah ya tabbatar wa da kansa wannan sifar. Kamar yadda ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Kamar yadda ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim.
Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, wallahu wasi'un alim. Haka Allah yake da ainihin wato yalwar falala. Wannan ayar da muka karanta, a cikinta akwai fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko da ke cikin wannan ayar tana mana ishara cewa lalle musulmi ana iya samun wanda yana iya gashi musulmi ne, amma ya ridda ya bar addinin musulunci, saboda Allah ya faɗa mana bayan sai da ya kira ya ce, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda, wanda ya ridda. Kuma mun yi bayani mun ce ar-riddatu fil lugha shine ar-ruju, dan masdar ne na radda ya ruddu riddatan radadan, asali radada haka fi'ilin yake. To da haka wannan shine komawa a asali. To shi yasa muka ba da misali a shekarar da ta wuce ce akwai aikin da malamai suka yadda cewa mai yin shi da an kama shi ka san cewa aiki ne na ridda. Yanzu irin yadda aka dinga samun ƙur'anai a je a buɗe sokawai a zuba su, dala wannan ko ka kama shi yana da awar musulunci, wani hukunci zaka mai? Wannan murtaddi ne, ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Abu na biyu da ayan nan ta ƙunsa na fa'ida shine Allah subhanahu wata'ala ya wadatu daga barin bayi. Shi yasa ya zamanto da a ce za mu yi ridda ga baki ɗaya mutanen Zamfara ko na Najeriya ko na duk duniya, a ce an bar addinin musulunci an fita, laja Allahu bi qaumin akharina, wallahi Allah sai ya zo da wasu mutanen wanda za su yi addini, kamar yadda ya faɗa a wani gurin ya ce, wallahu gani wa antumul fuqara. Allah dama mawadaci ne, ku ne talakawan, dan ku kuke da buƙata a gurin shi, kuma ba wanda yake da buƙatar wani abu a gurin shi. Shi yasa ya ce, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Saboda da ya ce man yartadda minkum an dinihi, sai ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, to Allah zai zo da wasu mutane. Shi yasa kullun nake faɗa, idan malami ne kai, idan ɗan kasuwa ne kai, in mai mulki ne kai, ko ma wace irin dama Allah ya baka kana ba addini gudunmawa, to ka ɗauka falala ce Allah ya yi maka. Amma daga lokacin da kake ganin wuyanka ya yi ƙarfi, idan ba ka in ka ja baya addinin musulunci zai tsaya, ayya, kana ja baya sai Allah ya turo wanda ya fi ka bisa ga wannan ka'idar. Abu na uku da wannan aya ta kunsa na ma'ana shine lallai waɗanda suke ridda ababen ƙi ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Da kayi ridda, kar ka ɗauka cewa kana da wata alaƙa da Allah, ba abin da Allah zai da kai don bai san ka. A ina za mu samu wannan? A cikin cewa fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kaga sun da su wayanda zai zo da su su yi maganin riddan suna san Allah, Allah yana wa san su. To alama ne, dalili ne cewa wanda duk kuma yayin riddan, Allah subhanahu wata'ala ba san shi yake ba, baya ƙaunarsa. Sana abu na huɗu da ayan nan ta kunsa shine bayanin qudratin lahi. Tana nuna mana cewa Allah madaukakin sarki yana da iko wajen idan ya tafiyar da wani generation din mutanen, yana da ikon kuma ya kawo wasu, kamar yadda ya faɗa cewa rabbukal ganiyyu dhur rahma, Ubangijinka rahamarsa ta babbake ko ina. Shi yasa in ya sha ayyudhibukum, idan ya ga dama sai ya tafiyar da ku, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'a min zurriyyati qaumin akharina. Allah kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharina. Shi yasa ya ce inna ma tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Abinda aka yi muku alƙawari sai ya zo, ba za ku kuce masa ba. Shi yasa kaga wannan generation na shugabanni da ake kai mafi yawanci, waye ya zo da su? Ba Allah ba ne ya zo da su? To kuma sai ya tafiyar da wasu daga ciki, ko kuwa? Wannan ka'idar kenan. Kamar yadda ya ce, alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo da wata halitta sabuwa. Shi yasa ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan babu ba ne da zai buwaye Allah. Kai kake ganin yana da matsala a gurinka. Kamar yadda ya kira wani gurin ya ce, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Sai ya ce in ya sha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Shi ma ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Babu ba ne da zai buwaye Allah. Shi yasa in muka ƙi yin addinin, kar ka ɗauka Allah zai ƙyale addinin haka ne. Ko ku yi ku samu falala da daraja da mutunci a gurin Allah duniya da lahira.
Ko ka ƙi, Allah ya kawo wani yayi, amma dai Allah ya bar addinin haka bai yi wa, dan dama addinin ba naka ba ne, akwai mai shi. Abu na biyar da ayan nan ta kunsa shine ithbatul mahabba, tabbatar da soyayya ga Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar, kuma soyayya ta fuska guda biyu, ta yadda za ku ga cewa ayat ta haɗa yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ashe Allah subhanahu wata'ala yana so ku, sannan bayi ma suna so ku. Kaga an haɗa almahabba almahabba. Amma shin irin san da Allah ke wa, wato irin soyayyar Allah irin ta ce irin soyayyar kuma mutane? A'a. Wannan yana tabbatar da aqidar Ahlus sunna ta ɓangaren al-asma' was sifat, cewa idan an samu musharaka wajen sunaye baya nuna cewa kuma ma'anar ɗaya yake, domin ɗan adam yana iya san ka yanzu, gobe in ka mai wani abu ya dawo ya zama makiyinka. Amma Allah ba yadda za a yi ya soka sannan daga baya ka koma mai, dan bai ɗora maka soyayya sai in ba za ka yi ridda ba ka juya, sannan zai zamanto yana ainihin wato sanka. Sannan abu na shida, ayan nan tana mai yabo akan mutumin da ya zamanto yana da kankan da kai ga ƴan uwansa masu imani, saboda Allah ya ce azillatin alal mu'minina, suna da kankan da kai ga ƴan uwansu masu imani. To mu kuma wanda shine abu na bakwai, ayat ta yi yabo akan waɗanda suke suna da nuna izza da isa wanda yake ba musulmi ba ne gaban in suka tsaya lokacin duk da za su tsaya gaban wanda ba musulmi ba, to yana gane cewa musulmi ne suka tsaya gaban shi dan za su wakilci addinin musulunci. To shi yasa malamai suka ce wajibi ne gare mu mu kasance wato a izzatan alaihim, kamar yadda nan Allah ya ce a zillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina. Wannan kenan, wanda wannan yana daga cikin sifar da Allah ya haɗawa sahabbai a wani gurin da ya ce Muhammadun Rasulullah, ya ce walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, suna da tausayi tsakaninsu, sannan kuma suna da ainihin wato nuna isa da rashin ɗaukar reni ga wanda ba musulmi, suna yin haka. Wannan kenan. Sannan wannan ke nuna cewa dan an samu saɓani tsakanin ni da kai bai kore yan uwantaka ta imani. Dan bayan da Allah ya faɗi wancan sai ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatalu fa aslihu. To saɓani na son zuciya shine wanda ba a so, amma saɓanin da aka gina shi akan dalili, ko da an samu rigima, in asalin sa ma na son zuciya ba ne, wannan bai zama zargi a gurin Allah. Wanda sahabban manzon Allah saɓanin su ba son zuciya ba ne ya isa suke gina saɓanin. Wannan yana daga cikin abu na takwas da ayan nan ta kunsa, falalar jihadi saboda addinin Allah ya daga, wanda dama a baya Allah ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasilata wajahidu fi sabilihi. Da ya ce musu su tashi su yi jihadi dan addinin Allah ya daga, Allah ne ke ba da shaida cewa sun karɓa. Shi yasa nan ya kawo shi ya ce yujahiduna, suna yi saboda su daga addinin Allah. Wannan yana ciki. Sana abu na tara da ayan nan ta kunsa na fa'ida shine bai kamata ba ka dinga bari zargin masu zargi yana kama ka akan abin da ya shafi lamarin gaskiya. Ba abin da ya dame ka da taron da mutane za su yi akan ka. Ka tabbatar abu gaskiya ne, to rabu da taron mutane, tsaya kanta. Ko an tafi sai an dawo inda aka baka. Ita ce ka'ida. Dan gashi Allah ya ce yujahiduna fi sabilillahi, sai ya ce wala yakhafuna lawmata la'im. Lawmata la'im ismul marra ne. Ko so ɗaya ba sa jin tsoron wani mutum yana zargin su akan abin da ya shafi yadda za su daga addinin Allah. Shi yasa kaga mu a harkar mu ba maganan munafunci. In mun gamsu da dalilin abu zami kawai zan fito kai tsaye ga inda na yi. Wanda ya ga zai iya biyo ne ya biyo ne. Wanda kuma suka ga cewa a'a, su ɗan raba kafa za su yi, kowa ba in na ta aura baba ne ko a bai taɓa yi ba. To wannan yana daga ciki, yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Kuma ka sani wallahi baka isa ba, duk yadda ka kai a doron ƙasa sai ka samu maƙiya, sai ka samu. Allah ya faɗa wa annabi cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. Haka muka sanya ma kowane annabi maƙiya cikin shedanan mutane da shedanan aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura.
Sashi yana wa sashi ƙawatattun maganganu, wane ya ce ma wane kaza dan kawai ai faɗa da kai. Shi yasa Allah ya ce wa annabi walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadarhum wa ma yaftarun. Da Allah bai ga dama da amma ƙyale su da kirkiran ƙaryar da za su yi maka. Kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Don ka riga ka fahimci abu gaskiya ne, ka rabu da mutane kawai, ka tsaya kan shi. Ko an taba Allah ya ji kamala Bakar Goma haka ya faɗa. Na ce idan ka faɗi gaskiya ba ta wa mutane ba suka watse, to wani zai gabas, wani zai yamma, wani zai kudu, wani zai arewa. Ya ce to da suka watse, in ka kasa haƙuri kai ma ka tafi, to sanda za su dawo ba za su samu kowa ba. Amma in ka yi haƙuri, in sun tafi, inda suka bakka za a dawo a same ka. Shi yasa shekara 8 da ta wuce da muka ɗauko maganganun wasu muka ce a tsaya a kansu, ba mu ji daɗi ba, an yi mana ca. Amma da yake gaskiya ne, da aka tafi sai da aka dawo kan maganar da muka faɗa. Nan jihar ku ta Zamfara ba 'yan shinkafa da wake sai da aka samu ba ko kuwa da siyasa ta zo? Amma an yi lokacin da ba a iya faɗa haka yi, ba a iya faɗa yi. To in gaskiya ne abu, in ka faɗe shi tsayana, kakka damu da zargin mutane, ba a iya musu. Sannan wannan ayar daga cikin abin da ta ƙunsa na sifa masu girma shine anna hadhihi sifatil azima, wayannan sifofin da Allah ya faɗa a ciki yana daga cikin falalar Allah subhanahu wata'ala wanda yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Abu na 11 da wannan ayar ta ƙunsa shine duk mutumin da ya tashi ƙoƙari don yin aikin alkhairi, in Allah ya yarda shi kuma Allah ba zai tabar da shi ba sai ya masa baiwa akan wannan. Sana abu na 12 shine isbatul mashi'a lillahi azza wa jalla, tabbatar da ganin dama ga Allah cikin abin da yake da alaƙa da aikin da yake, dan ya ce wato zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, yana bayar da shi ga wanda ya ga dama. To kazalika yadda kaga Allah na da mashi'a, bayi ma suna dawa, dan ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Bayi suna da ganin dama, Allah ma yana da ganin dama, amma tashi ba irin tasu bace, shine ka'ida. Sana abu na 13 da ayat ta kunsa na fa'ida, bayani akan abin da ya shafi wato faɗin yarwar Allah, da kuma wannan ayat ta ƙunshi wa'annan surayen guda biyu, wato fi kulli shay'in fil ihadati bil khalqi, wajen Allah ya kewaye da sanin halittunsa, ilman wa qudratan wa sultanan wa rahmatan wa ghairi zalika. Wajen ilimi ba abin da Allah bai sani ba jumlatan wa tafsilan, da iko, sannan da kuma rahamarsa subhanahu wa ta'ala, shi yasa ya rufe wannan. Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa da ya zo a sai ya ce falwasi'u isharatu ila kamalil qudrati. Wannan wasi'un ɗin da Allah ya faɗa wato ishara ne zuwa ga cikakkiyar ƙudura da Allah yake da ita. Wal ilmu sai ce isharatun ila kamalil ilmi, ishara ne zuwa ga cikakken ilimi. Sai ce walamma akhbar Allah ta'ala annahu sayaji'u bi aqwamin hadha sha'anuhum wa sifatuhum, yayin da Allah ya ba da labarin zai zo da wasu mutane, wannan shine sha'aninsu, wannan shine sifansu, akkada zalika bi annahu kamilul qudra, sai ya ba da labari yana cikakkiyar kudura. Kakka ɗauka ko ya ba da labari ne kuma bai da ikon yi. Akwai wanda zai zo yana baka labari, yana faɗa a maka abu, ka san wallahi abin da yake faɗa ƙarya ne, ba zai iya yi ba ko kuwa? Amma Allah in ya ce maka zai iya abu, to ka san abin da ya ce ɗin ya mafi komai sauƙi a gurin shi wajen yi ɗin. Da haka fala ya ajizu an hadal mau'udi kamilul ilmi, wanda yake da cikakken ilimi da cikakkiyar ƙudura kuma iko akan abu, to wannan ba zai gajiyar da shi ba. Fayamtani udkhulul khalfi fi akhbari, da haka da wannan ne ya hannu Allah ya ba da labari ya ce abu kaza zai faru ko yana faruwa ko sai ya faru, kuma Allah ya saba wa mutane alkawari kuma ya ƙi cikawa. Da haka maganin alkiyama da ya ce za ta faru, wallahi sai ta faru. Maganar da ya ce sai ya tsayar da kowa, liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, wannan tana nan, Allah subhanahu wata'ala sai yayi haka. A saboda lokaci, wannan sura da muka karanto yanzu, Suratul Ma'ida, abin da ke gabanta da bayanta wajen munasaba akwai fuskoki guda haka.
Yayin da ya zamanto farkon Suratul Nisa'i, in mutane ba su manta ba, ta ƙunshi abin da ya shafi wasu ƙulle-ƙulle, kamar ƙulle aure da rantsuwa da wasiya da ajiya da abin da ya shafi harkar kasuwanci. Suratul Nisa'i ta ƙunshi wannan. To tunda Suratul Nisa'i ta ƙunshi wannan, to sai kuma ita Suratul Ma'ida sai Allah ya fara da cewa to alƙawarin da Suratul Nisa'i ta ɗauka na ƙulle-ƙulle tun daga aure da wasu abubuwa da maganan gado da waye, sai Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aufu, to ku cika wannan alƙawarin da kuka yi. Na abu na biyu, yayin da Suratul Ma'ida, Suratul Nisa'i ta fara da abin da ya shafi al'amarin tauhidi da yin adalci tsakanin mutane, a yayin da ya zamanto Suratul Nisa'i aka cika ta da abin da ya shafi a al'amarin tauhidi da yi wa mutane adalci, to Allah sai ya ƙarfafi wannan a farkon Suratul Ma'ida cewa lalle a cika wannan alƙawarin. Fuska ta uku, wato cika Suratul Nisa'i da abin da ya shafi kashe-kashe na gado tsakanin 'yan uwa da alaƙa ta dukiya da makusanta, tunda ai yastaftu daga qulillahu yuftikum fil kalala ita ce ayar ƙarshe Suratul Nisa'i ko? Sai ya zamanto farkon Suratul Ma'ida yana da alaƙa da wato ƙarshen waccan sura, shine hatta abin da ya shafi lamarin kalala wajen rabon gado, to a ji tsoron Allah wannan alƙawarin a cika shi. Suratul Nisa'i an cika ta da ayar kalala kamar yadda muka yi bayani, sai ya zamanto tana maganar ƴan uwa da waye. To ƙarshen bayanin, fakana al-bayanu bi hadha at-tashri' alladhi qassama bihi hadha al-miras, sai ya zamanto bayani da wannan tashri'in da Allah madaukakin sarki ya fara shine raba wannan gado. To sai Suratul Nisa'i ta buɗe da wannan alƙawarin na raban gado da ya za a yi shi a cika da shi. Sannan fuska ta biyar, Allah ya faɗa a ƙarshen Suratul Nisa'i cewa ya haramta wa Yahudawa ababe masu daɗi. Ba ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatu uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasira ba? To sai ya zo ya ambata a farko farkon Suratul Ma'ida ababe waɗanda suke masu daɗi, dan ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, Allah sai ce qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku ababewa. Kaga can a Suratul Nisa ya haramta musu ko? To da ya haramta wa Yahuda, sai da Suratul Ma'ida sai ya haram ya halatta, amma ba kowane abu ba, abu maiwa mai daɗi. Sai ya zamanto fa qabala baina ma uhilla lana wa uhurrima alaihim, sai ya zamanto akwai muqabala yanzu tsakanin abin da aka haramta gare mu, aka halatta gare mu, da abin da aka haramta musu. Suratul Nisa'i ta ƙunshi bayani a cikinta na inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Sai ya zamanto a wannan cikin Suratul Ma'ida din Allah ya ambaci nau'i na mutanen da ya kamata a ce an musu adalcin, shine hatta waɗanda ba musulmi ba, saboda akwai inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur da makamantansu ayoyin da suka zo a baya, har Allah ya ce wa kaifa yuhaqqimu fa in ja'uka fa afahkum bainahum aw a'rid anhum wa in hakamta bainahum fahkum bainahum bil qisti. In zaka yi hukunci tsakanin su, ka yi hukunci tsakanin su da adalci. Suratul Nisa'i a cikin ta Allah ya fara ishara akan maganar haramcin giya. A ina? Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum hatta ta'lamu ma taquluna. Da Allah ya tashi cikin Suratul Ma'ida sai ya haramta haramci na gaba ɗaya, shine innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ashe waccan ayar da ke cikin Suratul Nisa'i shimfiɗa ne na za a zo Ma'ida za a haramta giya gaba ɗaya. Wannan yana daga ciki. Sannan fuska na takwas, an buɗe Suratul Nisa'i da farkon halitta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin. Sai aka cika Suratul Ma'ida da me zai faru kuma to ƙarshe idan rayuwar ta ƙare, shine hada yawmu yanfa'u sadiqina lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum. Tunda ya ce ittaqu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha. To waccan ayatin da ta fara da maganan farkon halitta, ita kuma Suratul Ma'ida sai aka zo aka cike ta da maganan Me zai faru idan halitta ta ƙare an tsaya gaban Allah? Sannan fuska ta tara, an buɗe Suratul Nisa'i da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Halitta mu daga rai ƙwaya ɗaya mu duka ɗin nan yana nuni akan cikar ƙudurar Allah ko? To sai ya je ƙarshen ta sai nuna maka ikon nashi ne. Sai ya ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Sai ya ce wa huwa ala kulli shay'in me yana da iko akan kowane ira ba kakka ɗauka ko bai yiwa. Sannan wannan yana daga ciki, Suratul Ma'ida da Suratul Nisa'i sun ƙunshi tattaunawa da Ahlul kitabi akwai a ciki. Sannan Suratul Ma'ida da Suratul Nisa'i, an buɗe Suratul Ma'ida da ambatan abinci bayan an gama Suratul Nisa'i, wanda yana daga cikin mafi girman manufofi dama na yin aure da aka shar'anta. A cikin aure akwai walima aiko, akwai ɗiba girki a ciki wanda ya ƙunshi nau'i nau'i nawa na abinci. Da aka san da waccan ya zamanto akwai maganar aure a cikin Suratul Nisa'i, babu maganar abinci mai zai biyo ba in yana da alaka da auren. Sai aka tawo Suratul Ma'ida, sai aka yi maganar mai abincin da wanda ya halatta a ci da abin da yake mai daɗi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mun fara tafsiri insha Allah sai Allah ya kai mu gobe, kuma an ce 5 saura kwata za a fara ko? To in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari wurin kiyaye lokaci, 5 saura kwata din za mu dinga farawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.